Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 39. Wanda marubuciya Misontic Labanti ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ko da fa Minal ta ga jirgi da girmansa sai hankalinta ya ƙara tashi. Cijewa ta fara, Yazid yana jan ta ya ce, "Ke menene haka wai?" Hawaye ne yake ta ɗawafi a fuskarta, ta ce, "Na ce na fasa. Wallahi na haƙura." Dafe kai ya ce, "Ai ba komawa yanzu, kina koma za a ce ki 'yar Boko Haram ce." Ta ce, "To ai ni matarka ce kuma ai soja ba zai zauna da 'yar Boko Haram ba." Ya ce, "To ai ƙarin matsala kenan, cewa za su yi na kashe ki. Na kashe ki a take kawai a huta, kuma kin san ba zan iya ba. Kin ga za a ce mun haɗa baki da ke a kashe mu duka biyun. Kina so a kashe mu ko?" Ta ce, "A'a." To maza mu je. Haka suka haka ƙirjinta ya dinga duka. Kaɗawa cikin ta yayi ko da suka zauna ta ce, "Ina ne toilet dan Allah?" Nuna mata yayi ta using tana shirin fitowa. Ta ji ana maganar jirgi zai tashi, babu shiri ta fito kamun ta ƙaraso seat ɗinsu. Wani ya daɗa kama ta. Cikinta ya ba da sauti, Allah ya taimaka, don ma class ɗinsu babu mutane da yawa, da a ce irin su economy suka shiga da sai an samu matsala. Ai wani zubin auren mai kuɗi na da daɗi. Zama ya yi tare da riƙo, zama ta yi tare da riƙo Yazid ƙamƙam, a tsorace ta ce, "Yanzu zai tashi ko?" Ya ce, "Eh." Habawa jin sautin injin jirgi take wani fitsari ya matso ta. Yazid ya ce, "Kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru." Tafiya jirgin ya fara yi, kai ashe ma kamar mota ne, nake ta jin tsoro. Window ta kalla ta ga still suna kan kwalta. Ta ce, "To amma ya muke tafiya a kan kwalta bayan kuma?" Tashin da jirgin ya fara yi ya sa Minal ta ƙarashe maganarta. Ƙara riƙo Yazid ya yi ta yi tana karanto dukkan addu'ar da ta zo bakinta. Wata budurwa da ke ta kallon su tun ɗazu sai dariya take. Ko da jirgi ya daidaita a sararin samaniya budurwar ta ce, "Kai gaskiya sista kina da abin dariya. Sai ka ce yau kika fara hawa jirgi." Hannu Yazid ya sa yana goge wa Minal hawaye kamin ya ce, "Baby na, ke dai kin ji kunya." Minal kam turo baki ta yi tare da yi wa wannan budurwar gwalo ta ce, "Ke dai ki ce kishi kike baki da miji." Wani saurayi da ke gefen budurwar ne ya ce, "My love, rabu da ita, da alamu ba ta gani ne." Kallon Yazid ya ce, "Ni kamar wannan kamar Kaftin Yazid ko?" Murmushi Yazid ya ce, "Ni ne." Musabaha suka yi. Kamun suka ɗan fara hira, kamun ka ce mi tuni sun saki jiki sun fara hira. Saurayi mai suna Ahmad ya ce, "Kamar yadda muka faɗa muku, mu sabbin ma'aurata ne. Za mu je honeymoon ne." Yazid ya ce, "Ayya, mu medical treatment za mu je, daga nan sai mu ɗan huta." Matarsa mai suna Amira ta ce, "Gaskiya kuna da kirki sosai." Daga nan kowa ya ci gaba da sabgar gaban shi. Minal ta ce, "Wai ina sojojinka ne, ko an hana musu biza ne?" Murmushi ya ce, "Ai su sojoji ne za su iya fita. Amma da guda ɗaya na taho, idan na je za su bani na ƙasarsu." Ta ce, "Da wa muka taho to?" Ya ce, "Ki zaɓa mana da kanki." Ta ce, "Joshua." Ya ce, "Kin manta Joshua ya mutu?" Ta ce, "Ezekiel." Ya ce, "A'a, ai ya je ƙauyen su." Ta ce, "Ni ban sani ba." Murmushi ya ce, "Da Lukman na taho." Ta yi ihu ta yi ta ce, "Da Lukman da Zuriya muka zo." Sauran mutanen da ke wajen suna kallon su don ma duka su 10 ne a ciki. Zaune da ita ya ce, "Ke shashasha, baki san a cikin mutane kike ba, sannan ko kin manta da cewa jirgi ne da ke ƙoƙarin tsayawa?" Ta ce, "Auna manta ne." Amira ta ce, "Lafiya take ihu?" Minal ta ce, "Albishir ya min shi yasa."
Kamun suka ci gaba da magana ta ce, to ya ba su zauna tare da mu ba? Ya ce, saboda wasu sun riga mu. Kin ga babu daɗi a ce an yi cancel saboda mu, kin ga hakan ba adalci ba ne. Ta daga kai ya ce, yanzu suna business class, idan mun sauka za mu haɗu. Surutu ta ci gaba da mai har bacci ya ɗauke ta. Gyara mata kwanciya ya yi kamin ya kunna fim abinsa. Ko da jirgin su ya ƙaraso, tashin ta yi tunda yanzu ba halin ya ɗauke ta. Suka fito suka hango motoci guda biyu, ga wani abu da carbon paper an rubuta Captain Yazid Abdulmajid. Wajen motan suka nufa, nan sojoji suka sara mishi. Direct hotel ɗin da za su sauka aka yi da Siminal da Zaliha an saki baki. Yayin da Lukman ke cin magani don yanzu baya sakar wa Zaliha fuska. A kwana tashi an yi wa Yazid aiki kuma an ci nasara. Nan fa Siminal aka rikice, nesa ya zo kusa. Da ƙyar da dabara aka yi abin. Kunya da ya ishe ta don gani take kowa ya san abin da ya faru. Wasa-wasa yau watan su 3 a Germany amma shiru kake ji, babu ciki babu alamarsa. Ga Yazid ya bar aiki jingim kuma sati mai zuwa za a yi bikin ƙara masa girma. Wato ya zama Major Janar Yazid Abdulmajid Umar. Haka suka tattara ya nasu ya nasu suka dawo. Mom duk ta damu saboda tana son ta ga jikokinta kafin rai ya halin shi, tunda ba ta san sanda za ta tafi ba. Ko da suka dawo Najeriya har an yi auren Laila da ya Abubakar da kuma Zakiya da Jamal ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu haka Laila na da cikin wata da sati 2. Minal da fari ta ɗau abin wasa, amma da ta ga cikin Laila abin ya ɗan fara damunta, amma ganin ai ba a wani daɗi ba ya sa ta kwantar da hankalinta. Yanzu na lura da ita kaf amma ya zuba mata ido. Shiri suke ta yi yayin da Minal da Zaliha ke ta yin faɗa. A kan lallai sai Minal ta yi kwalliya yayin da ta dage da cewa ba za ta yi ba. Zaliha ta ce, kin san Allah idan ba za ki kwalliyar nan ba za mu yi faɗa. Ba ki san cewa za a ɗauke ki a kyamara ba ne. Ga 'yan jaridu da gidan talabijin duk za su zo. Minal ta ce, tunda ba gasar kyau za a je ba, ba zan yi ba. Ai miji ake yi wa kwalliya ba kattun banza da wofi ba. Kuma ni an ce miki zan je ne don a ɗauke ni, zan je ne don mijina. Ɗauko gyalen da za ta yi rolling ta yi da ɗan kayan da ta sa domin baya buƙatar hijabi, ta ɗau jakarta ta fice don Zaliha ta ba ta haushi. A bakin ƙofar side ɗinta ta kicibis da Yazid, cicibar ta yi yana faɗin, wa ya taɓa min baby na? Ɗauke kai ta yi tana kumbura, ya ce, Minal, fushin har da ni ne. Share shi ta yi, bai dira da ita ko ina ba sai ɗakin shi. Da ƙyar ya lallashe ta suka sha romance, ganin yana neman zurfafawa ya sa ta guduwa. Haka aka yi bikin ƙarin matsayi, aka ɗau hotuna, kowa na farin ciki. Aka watse, sai dai kash ban san cewa nan ne farin matsalarsu ba. Yazid kwance kan cinyar Minal a falo suna kallon wani Indian series. Tsabar abin tausayi Minal ba ta san sanda ta fashe da kuka ba. Dariya Yazid ke ta mata wai ta jona ta shiga cikin sahun asararru masu yi wa fim kuka, sai turo kanshi take tana ya tashi tunda abin haka ne. Daidai lokacin Lukman ya tsundumo babu ko sallama sai aki yake da alamu gudu yayi ya ce, ina wayarka? Ina kiran ka baka ɗaga ba. Yazid ya ce, ba wannan ya fi muhimmanci ba, wa ya baka izinin duro min cikin ɓangare ko sallama babu? Tsaki Lukman ya ja cikin haki ya ce, kai dalla share wannan.
Bai ƙara shi ba Yazid ya kai masa naushi tsabar kishi. Minal ta saurin riƙe shi tare da kallon Lukman ta ce ya aka yi? Ya ce gwamnati ta sa a rufe gaba ɗaya akawun ɗin Yazid saboda wai ana zargin ya haɗa baki da 'yan siyasa ana cin kuɗin ƙasa. Sannan ba zai iya sayar da kadarorinsa ba ma. A taƙaice dai har kamfani yanzu duk nasa ne, amma suna ƙarƙashin gwamnati. Kuma ba abin da zai iya yi da su nan da wata 3. Abu ɗaya da aka bar ma daga gidan nan sai ka zaɓi mota ɗaya. Yanzu aka yi EFCC suna bincike kuma ba za ka iya amfani da passport ba. Kamar ka san kuma ba za a baka biza ba ko da emergency ne har sai wata 3 ya cika. Yazid gaba ɗaya kansa ya ɗaure don shi ba baya ko irin kaiwa 'yan siyasa ziyara da ake balle ya saci kuɗi. Daga jin maganar akwai tuggu a ciki. Bakinsa na rawa ya ce menene haɗin kamfanin mahaifina da za a sa shi a ciki? Lukman ya ce saboda idan ta tabbata gaskiya zai zama na gwamnati, wai shi ne hukuncinka. Ya ce ya batun wanda na bayar da su ga families ɗina? Lukman ya ce eh, wannan ba su da harka da shi tunda yanzu ba naka ba ne. Ajiyar zuciya ya sauke, at least muna da yadda za mu ci abinci, maza ka haɗa meeting da uncles ɗina baki ɗaya ranar Asabar. Lukman ya ce zan haɗa kamin ya fice. Gumi ne ke sassafowa Yazid domin ba dukiya ɗaya ya rasa ba ne, ba dukiya da ya rasa ba ne ta dame shi. Yadda aka ɓata masa suna bai ji ba bai gani ba. Rungume shi Minal ta yi tare da kwantar da shi a ƙirjinta ta ce ya baby, kar ka damu, komai zai wuce. Hakan yana ɓangaren ƙaddara. Haka ya ci gaba da ta ci gaba da bashi baki har ya bacci a ƙirjinta. Sai a lokacin ta lura da yadda hawayensa ya jiƙa mata riga. Ajiyan zuciya ta sauke kamin ta yi nata kukan don ta daure ne kawai kar ta karya masa gwiwa. Shi ya sa ba ta yi kukan ba. Dariya take ta sheƙa abinta tare da cewa kai ni fa shegiya ce. Duk wanda ya taɓo ni to shi da kwanciyar hankali sun raba ƙafa kamar aljanna da wuta. Mummunin alhajin da take zaune a cinyarsa ne yake sheƙewa da dariya ya ce ka ji shegiya. Wai dama kin san akwai wuta da aljanna kike wannan tsiyar? Haɗe rai ta yi ta ce me kake nufi? Daidai lokacin wayar ta yi ringing ta ɗauka ta ce ya aka yi? Ta ɗaya ɓangaren aka ce gaskiya fa Madam Mugu. Boganta yana ƙorafi cewa idan dai ba za ki dinga zuwa yana biyan buƙatarsa ba, to sai dai a dinga aiko da jarirai uku, idan ba haka ba za ku ɓata. Tsaki ta ja ta ce ni raba ni da jarabarsa ban iyawa. Kawai ka yi mai duk yadda yake so, zan ƙaro ma 500,000 a samo ƙarin jarirai a kai masa. Ta ɗaya ɓangaren aka ce hakan ma ya yi. Daga nan ta kashe wayan. Alhajin ya ce amma baby, wai me suke miki haka ne kika tsane su da kike kashe irin wannan kuɗin a kansu? Murmushi rashin imani ta ce ba za ka gane ba. Ya ce a da na bar su ganin abokiyar hamayyar tawa ta mutu. Abokin hamayyarta ya mutu. Amma yanzu da na haɗu da ke sai na ji dole ma in ga kayansu, in ga bayansu, musamman yadda dan ya fi musamman yadda na ga ɗanki ya nema ya fi uban yin asara. Sauka ta yi daga cinyarsa tare da fara safa da marwa a ɗakin ta ce, ƙiyayyar da nake musu ta fi wanda kafirai ke yi wa Annabi. Na tsane su fiye da yadda na tsani mutuwa ta. Kai Alhaji bari ka ji, idan har zan ga sun kaskanta sun wahala a duniya. Babu ja in ja, na yarda in shiga wutar jahannama ma in dai sun wahala. Ba ni da matsala ko da kuwa za a haɗa ni da shaiɗan a wuta. Mu zama abokan juna. Jinjina kai ya yi kamin ya tattaro ya haɗo tumbinsa ya miƙe ya je ya rungume ta. Ya ce yanzu ne na haɗu da macen Da ta dace wacce ba ta tsoron ta ɓaci in dai saurinta in dai burinta zai cika. Wannan jawabi naki ya ƙara samun ƙaunarki a zuciyata. Juyawa ta ce, "Allah Alhaji na." Ya ce, "Ƙwarai ma kuwa. Yanzu yadda za mu yi da su, don nima a shirye nake. Tsanani dai a ce wuta za a samu, to ni Alhaji Tukur Gadon Kaya na ba da tiket ɗin aljanna ta don in ƙuntata ma ahalin Alhaji Abdulmajid Umar." Dariya suka fashe da shi, ta ce, "Kaga mu hanzarta domin na koma gida." Daga nan suka shiga aikata a shararancinsu. Wane ne Alhaji Tukur Gadon Kaya? Wani attajirin mai kuɗi ne wanda suka yi tashe tare da Abdulmajid, wato baban Yazid, inda yake ɗauke da mugun hassada ga Abdulmajid saboda ya fi shi nasara. Da fari Jidmar a Bauchi suke da zama, takurar da Tukur Gadon Ƙaya ya musu ya sa suka koma Gombe, nan ma ya bi su. Suka lola Adamawa ya bi su, daga nan suka yi Kano. A haka dai suka yi Sokoto lokacin da aka haifi Yazid, amma ya bi su nan ma, sai suka koma Abuja, to a nan ne suka zauna na shekara 4 kamin ya sake biyo su suka koma Kaduna. A nan ne aka yi ta ta ƙare tun da Abdulmajid ɗin ya mutu, ba shi kenan ba, to ashe dai bai haƙura ba, gashi kuma ya samu wacce ta fi shi ɗaukan zafi a lamarin, sai yadda Allah ya yi. Sauri Minal ke ta yi tana tsallake step da bibiyu saboda latin da suka yi, domin yau jirgin su zai ɗaga zuwa Abuja inda za su je babban Jidimar Group. Kuma a nan ne za a yi meeting ɗin tallafawa Yazid kafin gwamnati ta wanke shi. Buɗe mata ƙofa kurtun ya yi ta shige, Lukman ya binciki mota, ba ɓata lokaci jirgin su ya ɗaga. Sai Abuja. Ko da suka isa, Yazid bai tsaya isa gida ba, da Jidimar Group ya nufa. Suna yin fakin ya fito cikin kwarjini da haiba. Yana takunsa mai ɗaukan hankali gwanin ban sha'awa. Duk da cewa a cikin damuwa yake, hakan bai hana kyawunsa fitowa ba. Ezekiel da Lukman kawai aka bar masa a matsayin escort ɗin shi, sai masu gadin gidan shi, shi ma an rage wasu daga cikinsu. Haka masu yin hidima duk an rage, kuma duk munafuncin Alhaji Tukur Gadon Ƙaya ne. Tun daga bakin ƙofar ake gaishe shi tare da buɗe hanya. Yana zuwa bakin ƙofar shiga ya ga wani mai ma'aikacin tsaro ya ce, "Dakata." Scanning ya yi kamin ya ce, "Welcome President, nice to meet you. Don Allah ka sa ɗan yatsunka." Saka thumb ɗin shi ya yi, take ƙofar ta buɗe masa, gaba ɗaya directors ɗin sun jeru. Don haka yana shigowa suka bi bayan shi. Fayil suka fara miƙo mishi, yana ɗaga musu hannu alamun ba yanzu ba. Suna shiga gaba ɗaya uncle ɗin nasa suka miƙe, yana zama suka zazzauna. Nan suka gaggaisa, nan ya musu bayani ya sanar da su duk abin da yake wakana. Sannan ya ce za su yi signing contract kafin abubuwa su wartsake, za su dinga bashi kaso 10 na ribar da suka samu. Idan kamfaninsa suka da zai biya su. Abin da ya bashi mamaki shine yanda suka yi ca suka ce sam-sam ba su san wannan labarin ba. Daga ƙarshe ma watsewa suka yi ba a gama meeting ɗin ba. Hakan ya sa ran Yazid ya ɓaci kuma ya tabbatar da cewa hatta ɗan uwanka zai iya cutar ka. Sannan sai ka shiga matsala za ka gane masu son ka. Fita ya tafi ainihin family house ɗinsu da ke Central Area, ba a cewa komai domin ya fi na Kaduna kyau, masha Allah. A falo ya sami Minal ga abinci an kawo mata amma ta kasa ci, ta yi jigum-jigum. Umma Hanifa dattijuwa ce kuma mai aikin su Yazid ne tun suna Abuja. Ganin ba ta da kowa na dangi sai Allah ya sa. Ko da za su bar Abuja ba sallame ta ba, sai suka bar ta. Ta ci gaba da zama a gidan tana gyara shi kuma ana biyan ta kuɗinta.
Sannan ba ita kaɗai ba ne, akwai masu aiki guda 10. Gaishe shi suka yi kamun suka watse, gaisawa suka yi da Umma Nifa. Kamin ta ba su waje saboda ta fahimci suna buƙatar haka. Riƙo hannun Minal ya yi zuwa ɗaki duk ta ƙago ta ji yadda aka kaya. Suna shiga ta ce da fatan komai lafiya, ajiyan zuciya kawai yayi. Hakan ya sa ta fahimci me yake nufi. Daga nan ne ta ɗauko masa abinci cikin muryar shakiyanci ya ce ba zai ci ba, ya sani ko akwai poison a ciki. Ta masa fanke kawai kuma hakan aka yi. Kwanciya ya yi bayan ya yi sallar azahar ta ja masa bargo kafin ta koma kan couch ta fara nazarin yadda lamarin zai ɓulle. Zaro ido ta yi tare da murmushi alamar idea ta zo mata, hakan yasa ta nufi jakar ya zai ta ɗauko fefa da abin rubutu ta fara rubuta list. Sallar la'asar da aka kira ya sa ta tashe shi tana mai ci gaba da rubutu. Sakowa ya tare da yin bismillah ya ga tana ta rubutu. Bai bi ta kanta ba ya awwala ya fito. Still dai tana rubutu har yanzu. Saɗaɗowa ya yi ya wuce papers ɗin tare da cewa me kike yi ne baby? Turo baki ta yi tare da ƙoƙarin ƙwace fefa ɗinta. Canja hannu ya fara yi sai da ya ba ta wahala kafin ya ba ta ya ce list ɗin menene wannan? Ta ce list ɗin kayan abinci ne. Da fatan akwai space a group building. Ya ce eh. Ta ce masha Allah. Daga gobe za mu fara sai da snacks da sauran abubuwa. Za mu dinga yin contract na abinci. Murmushi kawai ya yi sannan ya tashi ya fice. Domin idonsa ya ciko da ƙwalla kar Minal ta gani. Ita kwa jikinta ya sanyi ta ɗauka idea ɗinta ne baya so. Hakan ya sa ta yaga fefa sannan ta faɗa gado ta fara kuka. A ce mijinta yana matsanancin hali kuma ba za ta iya taimakawa ba. Yazid kan kukan farin ciki ne ya kama shi da nadamar yadda ya dinga yi mata a da. Allah ya sha da shi da a ce ya sake ta, da ya yi babba asara. Komawa ya ga tana kuka ya sa ya saurin ƙarasa bakin gadon tare da faɗin baby na lafiya. Kuma juya ya yi ya kalli kujerar da suka zauna ya ga ta yaga fefan. Da sauri ya kwaso su kafin ya dawo gefenta. Ya zauna tare da faɗin ya haka, me yasa kika yaga mana plan ɗin? Cikin shashsheka ta tashi tare da cewa na ɗauka bai maka ba ne. A ce kana da kuɗi kana da group in ce maka ka fara sai da abinci. Duk da cewa quantity da quality mai kyau ne kuma na ga cewa ba a ɗaukan shawarar mata shi yasa. Murmushi ya yi ya goge mata hawaye tare da cewa wa ya ce miki na raina shawararki, ai sana'a ba ta kaɗan, albarka kawai ake nema. Batun shawara kuwa kin fi ni ƙarfin tunani ma a matsayinki na mace. Murmushi ta yi ta ce Allah. Ya ce ƙwarai kuwa mata ta, sannan ya rungume ta. Fes ɗin fefa ɗin ya bata kamin ya fita ya karɓo gulu. Ya liƙe musu takarda sannan ya janyo ta. Suka baza shopping ɗin kayan abincinsu don da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Gidan rediyo da talabijin aka sanar aikan kace me sun samu oda ya fi 100 saboda ana matuƙar son Yazid. Minal sai da ta tsorata ta fara ɗarewa tana ganin ba za ta iya ba. Yazid ya ce kar ki damu, za su dinga tahowa da masu aikin gida. Za su dinga taya ta kuma ai shi ma yana nan. Haka suka dawo gida sun yi likis ranar da wuri aka kwanta ƙarfe 9 na dare. To uwa, nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake ce muku bisalam, kwana lafiya.